To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, gida gida, mama lungu, mama sako, mama gandu, mama fanshekara, mama zawa ciki, mama rigafada, mama gurin gawa, mama maidile, mama cabano, ma to gani nan dai. Ai mana maman bai ci ba. Gani nan na shigo tare da bazawara mai dogaro da Allah karo na 19. Kai, tafiya ta tafiya fa. To, a shirin da ya gabata ni da masu sauraro mun ji inda kika ce bayan an gama wannan rugun tsimin kika ce ga kuma aurenki na kaddara ta uku. Kamar yadda kika faɗa. To, me ci gaba da faruwa?
To, assalamu alaikum. Abin da ya ci gaba da faruwa, nan bawan Allah shi kuma abokinsa aminin shi mijin yata ne. To, ta sanadiyya ta dai muka gamu, ta zo na zo ta raka ni wata kasuwa. Sai ta ce bata tambayi mijin nata ba. Sai amma to mu fita ta bi majalisan su ta faɗa masa za ta raka ni. To, da muka zo gurin shi kuma wannan bawan Allah suna yana zaune, ta zo ta yi masa sallama, ta ce, "Wane, ina abokinka ne?" Sai ce, "Bari in kira miki shi." Sai ya kwala masa kira, ya ce, "Baƙuwa muka yi ne?" Ta ce, "Kanwata ce ta zo daga gu kaza." To, da yake yana da tsayi, sai ya ɗan rankwafo haka, sai ce, "Baƙuwa, sannu da zuwa." Sai na ce, "Yau." Wallahi zuciyata ta tsinke ta faɗi.
Ya miki kallon ƙauna kenan, ya harba miki.
To, muna barin gurin sai na ce mata, "Maman wance, ki ga wannan." Ta ce, "Ayya, wane kenan? Ai shine wani kaza da ke jin yayanki ko da yaushe idan zai magana ce ai shi da wani akai kaza." Na ce, "Ayya." Shikenan mun je kasuwa mun dawo. Shikenan da ya tashi zai tafi gida sai ya ce wa wannan abokin nasa, "In ka je gida ka ce wa baƙuwan nan ina mata sannu da dawowa daga kasuwa." Shine da ya dawo sai ya ce, "Wane ya ce in ce yana gaishe ki." Na ce, "To, ina ansawa." Shikenan na manta ma an kwana biyu ni ina ta sabgogi na da yake kin ga wa'yancan yara da na kai ma, to fa bukatunsu ina bibiyar al'amuransu a makaranta. Tunda kin ga uba ba mazauni ba ne. Ita kuma wannan ba arabi ba boko. Abu dama wanda kai ne ka san mutuncin shi.
Gaskiya da daraja.
Yawwa. To kuma ta taɓa gaya mun baki da baki wannan makarantar sai na wayi gari 'ya'yan nan ba sa zuwa. To da yake makarantar kuma ko meye ina gani, ko ta test ko ta waye, to sai aka fara samun ƙalubale wajen homework. Yara ba a musu homework. Sai na yi wa wani ƙanina magana, na ce don Allah ya rinka zuwa suna lesson. To ƙanin nan na yana zuwa yana zuwa, shi wannan ya ji daɗi tunda 'ya'yansa ake yi wa, ya ji daɗi, sai ta ga bai nuna ɓacin rai ba, abun sai ya ƙullace ta. To shi kuma wannan ƙanin na sai ta bari ya zo za su fara karatu, ta ce wance ta zo ta aike ta, wane zo in aike ka, wane. Lokacin da na taho zan taho kuma wannan 'yar ƙaramar 'yar da take gurina, mun fito za mu taho, ta ga za mu wuce ƙofar gidan uban, kawai ta ruga da gudu ta faɗa cikin gida. Na sa aka jawo ta, na ce mata zan tafi fa, in kin je gidan kaji ba za ki ganni ba. Ta ce eh.
To.
Kayanta na akwati ban bayar ba, haka na taho na batta tunda taƙi. To idan ya zo ya zauna a yi wannan karatun, kin ga manyan ta saka su ta sa wannan aiki, ta sa wannan aiki, ita kuma wannan karamar duk dan ya ji zafi ya gaya min halin da yaran suke ciki, ya ta sa ta lead down.
To.
Ya ce bai taɓa gaya min ba kuma. Ya ce yarinyar nan har jikinta ya kama karkarwa tana lead down, mai shekara 3. Bata kai ma 3 ba a lokacin. Ina nan hankali na yana can. Makaranta sun gaya min matsala in tura kuɗi in ce a basu su textbook, biro, pencil. To ba sai ta faɗa ya yi ba.
Sosai.
To da haka da haka in gaya miki wannan makaranta dai nan ina fuskantar ƙalubalen yin aure, ga neman kuɗi in biya wa wa'yancan yara buƙatu, ga wa'yancan biyun suna secondary school, duka ina musu. Ita wannan ƙanwata ta kammala secondary school ta ci gaba, ta ce yanzu mu bar shi haka. A ci gaba da Islamiyya, ki ci gaba da na yaran, mu haɗu mu nemi yadda za mu yi da su.
Na yara.
Haka muka yi ta yi da wannan ƙanwatawa. Faɗi tashi, faɗi tashi. To katsam ga wannan ya ɓullo. Shikenan dai kar mu kai ma da nisa an ɗauki ba ɗau wani lokaci bai nuna mun shi aure Aure na yake so, gashi gashi muka daidaita.
Ko shine wani lokaci da ki taba zuwa kika ce zaki kaddara?
Shine.
Biki dawo ba.
Ban dawo ba.
Ashe kin samu masoyi.
Ai na tambayi Alfindigi, na ce ko da aure na zan iya yi? Sai ya ce min eh to in da yarda ne ni ya ce min ko me na dai manta me ya faɗa min.
A'a, ai ba zai ba a yi.
To yanzu da na sake ballowa ya na ce na kira shi na ce zan iya yi, ya ce yanzu kan zaki iya yi. To wallahi ga miki, mutumin nan sai ya shiga jikina da addini. Ni an ta samawa in ina alaka da mutum naga kana tsaye da sallah ko, to komai raja'a nake a kanka.
Gaskiya ai addini.
To gurin da nake sana'an sai sentan majalisar su ne. Wala duk sanda zan ɗaga kaina in an yi sallan azahar, shi nake fara gani a gurin ya tashi ya yi sallah. Ba wannan mijin yattawa kowa. To da wannan abun sai ya sai zuciyata. To shi ma direba ne, tirela yake ja. To kuma lokacin ba mota. To lokacin da muka haɗu muka fara alaƙar so ya shiga, mu taya juna dai da addu'a. Gaskiya ba zan ɗau lokaci ba zan aure ki. Yanzu kin ga babbar matsala ta, tunda ma kin zauna da direba kin sanya ba mota yake ya waye waye.
Shi ma direba ne?
Eh, shi ma direba ne.
Ikon Allah.
Matsala ta yanzu na ce insha Allah mota za ta samu, mu ci gaba da addu'a. Wallahi sai in tashi cikin dare in ta gaya wa Allah, Allah da wa'inda na bari da wannan.
Kuma shi ba shi da aure?
Da matarsa da 'ya'yansa. Shi da wannan da zai ɗauken Allah da wanda na bari, Allah ka san damuwarsu, ka san matsalolinsu. Kullum katsam wata ran na fito kawai sai na samu tirela a gindaye a gurin. Yana zuwa sai ya ce min surprise, ya nuna mota. Sai na ce ya aka yi? Sai ce ai an kiran an ban mota. Na ce masha Allah, Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya alheri.
Masha
Shikenan tafiya fa daga bashi motar nan sawu ɗaya sawu na biyu, sai ya ce to maganar yin aure. Kin ga yayan mun nan bai taba ganin wani ya je guri na ba. In na shiga gida tun ƙarfe 2, ni da fitowa daga gidan nan sai washe gari ƙarfe 9 zan tafi gurin sana'an nan. Idan kuma na taso na da ƙarfe 2 na shiga gida, ba za ki ƙara gani na. In aika ne wannan kanwatawa ita ce take zuwa. Ina da yaro mai ji damun ruwa. Shikenan sai na samu yayan mun, sai na ce masa yaya akwai wanda fa zai zo gashi gashi. Sai ce haba wance, ana aure ba zance? Sai na ce Allah kaji kaji kaji, ni ai ya ban cika yin zance wai ka zo ni ai wannan yawwa ɓata lokaci ne ai.
Ai ta wani zance
Kawai dai magana ba sai ta kan kama ba. Sai da magana ta kan kama shi a ce can yana bibiyar wannan yata, yana jin labari na na baya da yadda na yi wa wancan hidindimu da ɗawainiya.
Na gane.
Shi nashi ƙudirin yana gefe a cikin ransa. Shikenan aka zo sai aka fara matsalan rashin kuɗin nan cash. Turo 40,000 ya ce a nemi gida a kama. A kama gida, idan ya je ya yi lodi muka daidaita, ya ce zai ban 250,000. 50,000 sadaki na, 200,000 in yi sayayya. Shikenan ya turo wannan 40 a kama gida. Aka je da na tashi, to wancan kora da wancan ya yi min, na yi alkawarin duk ɗa namijin da zan zauna da shi, in ma Allah kaddari zan sake yin auren, saboda na ƙudiri ba zan sake yin aure ba, sai kuma wannan ta zo ta faru, to ba zai taɓa alaƙa da gidan da zan zauna ba. In ko dai Allah ya ban in sai nawa, duk mijin da zai zo ya zo ciki, ba a ƙara korana akan gida ba, ko kuma in kama gidan da kuɗi na in zauna a ciki. Duk ran da ka tashi min wannan korar, to saba jakarka.
Kai kai gaba.
Eh, na sa wa raina haka. To neman kuɗin da nake yi ma niyyata kenan in mallaki gida. Can kan na sallame da can, na rabu da shi, in samu gida kawai a nan in zauna. To ya na hilace shi dai bai ba wani ya nemi gida ba. Da ya ban kuɗin ya na sa yayanmu, na ce idan ana son gida ni na fi so ta nan eriyar da kake, inda da na ji wani dugu-dugu zan yi gudu in taho. Sai shikenan sai ku aka nemi gida aka samu, aka ɗau wannan kuɗi aka biya gida. Na kira shi an samu gida, ce alhamdulillah. Ga ranar da za a ɗaura aure tana ta matsowa, bai turo wannan kuɗi ba. Sai ya ce mun ta inda game ɗin ya fara. Sai ce ai ya kawo kaya ba sauke ba balle a sallame shi, kaza kaza, gashi abu yana ta matsowa. To yanzu alfarmar da zai nema kawai in yi haƙuri, 200,000 da ya ce zai ban da 50 50 wajibi ce.
Sai da ita tun da sadaki ce. To amma wancan 200 in yi haƙuri sai bayan aure. Sai na ce mai to sai na yi shawara, sai na samu wannan yattawa matar amininsa. Kin ga ita tafi sanin waye shi. Na yi mata tambayoyi akan gidansa, don kusan gidan nasa ma da na hilace shi sai da ya kai ni har ƙofar gidansa. To da ya kai ni ƙofar gidansa ya na ƙulla alaƙa da maƙociyar gidan. Ran da ma na yi sallah a cikin gidan a ɗakin matar tasa.
Shi.
Eh, saboda in gane waye shi.
Gaskiya.
Yawwa, matsaloli da yake kirgo min dalilan da zai sa shi yin auren. To duk sai na ga wasu, wasu kuma ɓoyayyu ne. Yawwa, to a haka dai ni na yo binciken waye shi, wannan addini haka yake da addinin. To sai dai magana wata kuɗi wata bashi.
Gashi nan.
Yawwa, to haka yake. Da na faɗa mata ita ce wani zai biya ki inda yana da shi. In dai kin ga zai yiwu ki amince. Na ce to in na amince bayan da komi ya za a yi? Ta ce Allah zai yi. Na ce to kawai na karɓi 50 ɗin na sai sadaki, ina sai katifa. Tunda ina da kayana na aiki, he a ɗauko min a kawo min. Ya muka yi haka. Kenan 50,000 fa a turo su bai turu ba. Sai ce min ai bai sauke kayan ba, ba sallame shi ba, ga lokaci yana ta ja kuma ba so yake a ɗaga abun nan ba. Yanzu me abun yi a yan uwana, waye zai bashi? Ya ce to da yanzu za a samu rancen ma 50,000 ɗin nan, kai duka kuɗin ma da za a samu rance ma shi a bayar bayan bikin da yake gab da azumi ne, bayan sallah in ya tafi zai bayar da kuɗin. He na ce to ba damuwa, bari in bincika yan uwana. He na zauna na yi wannan shirun da nake yi, a he dabara ta faɗo min. He na samu wani ƙaninmu, he na ce masa me nema na ɗin nan kaji kaji yadda muka yi da shi, amma zan ce kai za ka ban wannan kuɗi aro 200,000, amma ka ce sai ka ji daga bakin shi. Sai ce eh, hakan ma yayi. Shikenan na ce mai to na samu mai bani, amma ya ce ba zai bani ba tunda aure zan yi kuma shi namiji ne, duk da ɗan uwana ne. Ya ce wata ran zaka iya tsumewa ka ce me ya kawo shi ƙofar gidanka. Ya ce sai ka zo. Idan ka zo kuka yi baki da baki, haɗa da shi a waya. Na ce wallahi ya ce ban da waya, don bai san zan yi gaskiya ko ba zan yi ba. Shikenan he da ya dawo gari sai ya zo, muka je muka same shi, ya ce daga ₦1 he na bassu na shiga gida. Sai ya ce masa daga ₦1 zuwa 500,000 in tana buƙata ka bata, da na koma aiki zan baka, zan mayar ma wannan kuɗi bayan sallah. Ya ce to shikenan. Da suka gama, da yake shi yaro ne, ya ce min wai wallahi anti wannan ba ƙaramin son keke ba ce, wai fa daga ₦1 zuwa 500 in baki. Na ce ina haka kuka yi? Ya ce ina. Ce to ga nan wayarsa, gobe da safe ka ce ka ban 100,000. Washe gari da safe sai ya kira shi, ya ce masa na bata 100,000. Ya ce to alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ya kira ni, yana kira na ma na tafi gurin sayayya, yana kira na, ya na ji ki a hayaniya? Na ce wallahi ka ganni nan mun zo sayayya ne, dama so nake na gama sayayya in kira ka in ce maka fa wanda ya mana alkawarin nan ya fara ban kuɗin. Sai ce eh, ya kiran ya gaya mai. Na ce to ya ban, yanzu ga na zo zan yi sayayya, wannan kayana da suke gidan su aka turo min a mota, na je ɗaukowa. Yawwa, sai na ce na je sayayya ne, na ɗauko kaya na kawo gida. Yake nan 50,000 turo 50,000, tun da can za a ba da 200, babu 50. Har aka je ɗaurin aure sauran kwana 3, sai ya kiran, yanzu kin ga 50,000 ɗin ma da na ce zan turo fa kayan nan ba su sauka ba, yanzu ki yi wa yaron nan magana ƙara miki 50,000 tun da na ce ko nawa kike so ya baki. Sai na ce to, sai na ɗauki kuɗi sai na ba wannan ƙanwatawa, sai na ce mata ta je POS ta sa a tura mun kuɗin account ɗina a bata tela. Ta sa aka turo kuɗi aka bata telan. Duk wanda ya zo ɗaurin aure na da shi, na san wasu wasu za su saurari wannan labarin, sun san ba cash aka kai gurin ɗaurin auren ba, tela aka kai. Yawwa, ta kawo min tela na kulle ta a leda. Washe gari na fita gurin sana'a ta yi, na je mu yi ban kwana da yan gurin wanda na ɓata mai ban sani ba ya yafe ni. Duk ke muka yi sallama da su. Wallahi a gurin buɗan bakin wani ya ce kin ganni nan kin yi sake wani ya ga ma'ajiyarki, wallahi zai je ya ƙara miki yawa.
Allah sarki baiwar Allah, yanzu saboda an ɗauke ni wani shashasha za a ce saboda ba na son aure ne nake gaya miki wannan magana, amma ta je ta zo muna miki fatan alheri. Wallahi sai ya gaya min haka. Shikenan sai na ba da na kira shi ya zo, sai na ɗau wannan telan sai na bashi. Yana buɗewa ya ce to sadakin ka ne. Wallahi kamar zai yi sujjada a gurin. Ya karɓa ya je kaiwa me wanda zai je karɓa masa auren, kawunsa, ya kai masa wannan tela. Shikenan aka zo hidima, kin ga dai babu naira da ya bani ko? Duk an yi shi a matsayin Yawwa, sai gida can da aka kama.
Gidoga ake ta zubawa.
To gida ma fa ki manta wannan 40,000 ɗin fa ya fa karɓi 20.
A cikin 40 ɗin ma?
A cikin 40 ɗin saura 20. 20 ɗin wana ne ya cika 20. Gidan ya aka biya 40,000. Saboda na ce zan yi sana'ar kiwo na a kama mun guri wadatacce. To ya biya wannan kuɗi aka ɗaura aure. To ranar ɗaura aure ranar Juma'a an yi sallar magariba, tsakanin magariba da isha'i aka ɗaura aure. To shi ashe da ya fito daga gida yana gaya wa matarsa fa zai yi aure. To tana ga bai da sisi. Sai kuma ya ƙi zama ya fahimtar da ita, sai ya tafi da ita a ninke. Ya nuna Eh, ya ce mata zai yi aure, ya ta ɗauki wasa ne.
A baibai.
To shi a nufinsa an ɗaura auren nan sai washe gari Asabar za a kai ni. To sai yadda ta ce a kira shi a tambaye shi, mu gidan uwar gidansa za a kai ni kafin shi kuma sai ya ɗauke ni sai mu yi gidanmu, tunda an je an gama shirya gida. Shikenan sai ya ce ai ba zai yiwu a kai ni wancan gida ba saboda ta ce idon ta ido na sai ta kashe ni.
To.
Za ta zuba mun fetur ta ƙona ni. Ni kuma a yadda na ganta sai na ce masa ai irinta cikin tirela har da yan ɗani ba yadda suka iya da ni. Na gaya masa haka, ka bari a kani, ya ce a baya son tashin hankali, in bari dai in an kwana biyu zuciyar ta ɗallafa Sai mu je mu.
Sai ku je.
Shikenan sai aka kai ni gidana. To a nufinsa a bari sai washe gari, sai yayanmu ya ce a'a, tunda an riga an ɗaura aure an gyara muku gidanku, me zai sa ta zauna in tafi ɗaki na? Shi kuma tunda ya fito sallar Juma'a bai koma gida ba.
Yana can ɗaurin aure ya zama ango.
Kin gani? To kuma kin ga tunda an kai amarya gidanta, nufinsa in an bari sai gobe zai koma gida da daddare ya ɗan lallashe ta.
Zai koma gida, kin ga.
To ban koma gida ba, ba bari sai gobe ba. Kin ga sai gidan amarya.
Ta
Ya kama hanya ya je.
Barama.
A'a, aka kwana ba a ga malam ba.
Yana gidan amarya.
Yana gidan amarya. Aka wuni.
A'a, yana gidan amarya.
Yawwa, da yamma ya shirya ce to bari ya leƙa can gidan. Yana zuwa ta mai wanka da manja.
To, subhanallah, ta ji auren kenan.
Ta mai wanka da manja, ya ce ai da ya je sai ya fara da raha, da yake shi ma mutum ne mai barkwanci. Wane lafiya baka dawo ba, ana ta neman wayanka, wala wayar ma tana gurin caji. Kuma sai aka yi dace da ya fito daga gidan sai ya ba da wayoyinsa gurin mai caji.
Ta.
Wayoyi kin ga za a yi ta kiran waya sai ta ce da gangan ya kashe wayan, kuma wallahi ba da gangan ya kashe ba. Shikenan da suka ɗan yi hayaniyar su, ta ce wallahi ba zai taɓa ta ba, ya je kila ma ya ɗebo cuta kaza kaza kaza, maganganu dai marasa daɗi. Shikenan to ashe lokacin da muka je muka yi test, kawai shi me karɓa masa auren ya je ya kai wa test ɗinsa, ni ma kuma na kai nawa gida. To ita bata san da cewa an je an yi test ɗin ba.
Na gane, sai ta fara.
Yawwa, sai ta ce ko ɗakin ta bata yadda ya shiga ba wallahi. Shikenan suka yi faɗa dai ba daɗi haka, ya kama hanya ya koma. Ta tattaro mai kayansa ta watso mai waje, sai ya zaɓi wanda zai zaɓa kawai sai ya koma can. To muka koma aka gama kwana ukun amarci, gashi babanmu ya min gara katan ɗin taliya, buhun shinkafa, galan manja, galan man gyaɗa. In gaya miki kin sa Allah tun daga wannan 20,000 ɗin ko sai da na yi wata 5 a gidan sannan na ga wani wata 5. A'a, an yi sallah ya ban 2,000 a sallah. To daga wannan 2,000 sai da na yi wata 5, tunda ina da kayan abinci. Sai da na yi wata 5 sannan na kuma ganin 5,000.
Mu kuma lokaci ya buga mana. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.